Su sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran asuba tare da ni Abdulrashid Hussein. Farko muhimman kanin su. Wasu fasinjojin jirgin saman Air Peace sun gudanar da wata zanga-zanga a filin jirgin saman Malam Aminu Kano da ke nan Kano. 'Yan sanda sun kama wani matashi da ya yaye rufin wani masallaci da ƙofofi ya siyar bisa alkawarin zai gina sabo, amma ya gudu. Gwamnatin tarayya ta ce 'yan ta'adda ne suka hana ta bawa 'yan ƙasar na wutar lantarkin da ya kamata. Daga ƙetare kuwa, ƙishirwa ta kashe 'yan cirani guda 20 a ƙoƙarinsu na shiga ƙasar Libya. Dukkanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu. Fasinjojin jirgin saman Air Peace sun gudanar da wata zanga-zanga a filin jirgin saman Malam Aminu Kano da ke nan Kano sakamakon tsaikon tashi da suka samu na awanni. Jaridar Solis Base ta rawaito jirgin mai lamba 7423 da zai tashi daga nan Kano zuwa babban birnin tarayya Abuja. An sanya zai tashi da ƙarfe 6 da minti 25 na yammacin Larabar nan. Sai dai har ƙarfe 11 na dare ba a ga ƙeyar jirgin ko ɗaya daga cikin ma'aikatan kamfanin ba. Hakan ne fusata fasinjojin har suka gudanar da zanga-zanga a filin jirgin. Sai dai jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin ganin lamura sun daidaita don kaucewa farwa ma'aikatan kamfanin idan sun bayyana. Har dai zuwa ƙarfe 11:30 na daren jiya fasinjojin ba su san matsayinsu ba, domin kuwa babu wani cikakken bayani daga kamfanin jirgin saman na Air Peace. An gudanar da taron rantsuwar kama aiki ga sabbin shugabannin ƙungiyar lauyoyi ta jihar Kano reshen Ungogo bayan gudanar da zaɓe a jiya. Jim kaɗan bayan rantsuwar, sabon shugaban Barista Muhammad Jibril Muhammad ya bayyana godiyarsa ga Allah bisa wannan dama, ya kuma buƙaci haɗin kan sauran mambobin ƙungiyar.
Allah ne kuma Allah na gode maka. Insha Allah zan yi ƙoƙari in ga cewa ban ba waɗanda suke da confidence a kaina cewa zan yi wani abu, insha Allah ba zan ba su kunya a cikin wannan al'amari ba. Kaga a yanzu aikin yanzu tunda kaga na fito daga harkar ritaya, yanzu na buɗe can ba aikace aikace na ma kusan yanzu akan harkar ƙungiya zan mai da hankali ƙwarai ƙwarai da gaske. Kuma kamar da ka faɗa ta harkar marasa ƙarfin, in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari. Akwai mutanen da hakika ba su da suke suna buƙatar taimakon mu, insha Allah za mu taimaka musu.
Haka zalika ya sha alwashin taimakawa mutane marasa ƙarfi da suka shigar da ƙara a gaban kotu. Shi ma nasa ɓangaren, kwamishinan shari'a na jihar Kano Barista Ma Lawan ya bayyana jin daɗinsa dangane da yadda aka gudanar da zaɓen a jiya.
Wannan ai ba wani abu ba ne ba, dama roƙo yana nan kuma yana gaban mai girma gwamna, kawai lokaci ne ba a samu ba. Kuma ina tabbatar maka wannan abu cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu gwamnatin Kano tare take da lauyoyi, tare take da masu shari'a, tare take da duk al'ummar jihar Kano. Ina tabbatar ma cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu wannan abu zai tabbata.
Wakilinmu Bashir Aminu Fanshekara ya rawaito mana cewa Barista Ma Lawan ya ce a halin yanzu koken da ƙungiyar ta yi na sama mata ofishi na dindindin, tuni koken ya je ga mai girma gwamnan jihar Kano, inda a koda yaushe za a iya samar mata da ofishin. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama wani matashi ɗan damfara da ya je yaye rufin wani masallaci bisa alkawarin zai gina musu sabo a ƙauyen Kanoke da ke ƙaramar hukumar Kiyawa a jihar Jigawa. Matashin mai suna Abba Haruna mai shekaru 21 ya je masallacin ƙauyen ne da nufin zai gyara musu shi, sai dai daga baya aka gano cewa ɗan damfara ne bayan ya kwashe rufin kwanan da ƙofofi da tagogin masallacin ya siyar ya kuma gudu. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa Lawan Shisu Adam ya fitar, ya ce sun kama matashin inda suka gurfanar da shi a gaban kotu.
Shi wannan matashi ya je ƙaramar hukumar Kiyawa ne, inda ya buƙaci a bashi wani masallaci domin ya renovating nashi, ya gyara shi. Hakan ya sa aka bashi damar inda ya kwashe rufin masallacin gabaki ɗaya da ƙofofi da windo domin a ga an gyara masallacin, domin ya ce turo shi aka yi na a gyara masallacin, har ma kuma ya kawo yashi tifa guda ya zuba. Kaga kenan aiki zai ci gaba. To bacin ya yi haka shine sai kuma ya ji daɗi, sai ya tafi wani masallacin shi ma da zimmar gaya musu cewa akwai wata ƙasa ta turo shi, ma'ana shine zai zama kamar mutum na tsakiya tsakaninsu, cewa ana bi ana gyaran masallatai, to su ma masallacin su za a gyara musu shi. To hukumar masallacin, masu kula da masallacin, sai suka yi masa tambayoyi. Yin tambayoyin sai suka fuskanci akwai wani abu a zuciyarsa mara kyau. Ba su yi wata wata ba, suka masa dabaru inda suka kawo shi ofishinmu na 'yan sanda da ke karamar hukumar Kiyawa. Lokacin da ya zo aka yi bincike, sai ta tabbata cewa shi wannan matashi ba mutumin kirki ba ne, yana damfarar mutane ne, nashi salon damfara kenan. To yin hakan sai su ma waɗancan na farkon da suka zama an kware musu masallaci suka ji labari, sai suka garzayo, suna zuwa sai gan shi, suka ce, a to ai wannan shine wanda ya zo ya ce zai gyara mana masallaci, har muka kwashe rumfunan mu da tagogi da duka dai abubuwa da masallaci duk aka ɗebe, kuma ya zo ya zube tifa yashi. Tun daga nan bai sake dawowa ba. To da aka samu wannan masu korafi guda biyu, sannan kuma shi wanda ake.
Tun dai rahotanni ke bayyana cewa matashin ya aikata irin wannan damfara a wasu masallatai da dama a jihar ta Jigawa. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta ce akwai kuskure matuƙa kan matakin mahukuntan jihar Zamfara na ba al'ummar jihar damar mallakar bindiga domin kare kansu daga hararen 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane. Kakakin ƙungiyar Dr. Hakim Baba Ahmad ya shaidawa wakilin Mu'ammar Wakilu Shanono cewa ba ƙaramin kuskure ba ne a ce wata gwamnatin jiha ta yanke hukunci na ba al'ummarta damar mallakar bindigogi.
Musamman ma a arewa maso yamma abin ya kai intaha. In dai gwamna wanda a sane ba sai an gaya mishi ba cewa ba ya da hurumi, ba ya da iko a tsarin ƙasa, mulkin ƙasa, a ce ya ce ma jama'a su nemi makami. Siyasi ya sani, ba bai sani ba ne, amma in dai zai iya kaiwa haka ya fito ƙarara ya ce ma mutane su je su nemi makamai, to lallai wannan abu ya ɓaci. In siyasa ce, to ana siyasa da abin da bai kamata ba, magana shi kenan. Amma a gaskiya maganan mutane su sai makamai yana da mummunan hatsari. Amma abin da ya fi hatsari shine barin jama'a haka nan kawai, gwamnati da ya kamata ta cike da nauyin ta kare su ba ta kare su ba.
Dr. Hakim ya kuma kara da cewa ya kamata gwamnatin jihar Zamfara ta sauya tunani akan wannan hukunci da aka yi na mayar da hannun agogo baya.
Sannan ran da aka tashi aka ce kowa na da bindigan kanshi, to an shiga uku a ƙasa. Kaga duk waɗannan matsaloli ne. Kila dai akwai wata siyasa ce da aka fito yanzu, an ga siyasa ta zaɓe ya fito, ana ta so a ga kowa yana so ya faɗi abin da yake ganin ya kamata jama'a za su yaba mashi. Kila shi yasa aka yi wannan. Amma dai rashin tsaro kam a nan arewa, kai a Najeriya ma gaba ɗaya, abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mu san inda za mu juya ba. Wannan gwamnatin APC din, mu dai kama arewa sai dai mu ce to Allah Ubangiji ya nuna mana ƙarshen su kawai. Idan sun tafi kila ma san yadda za mu yi mu samu wata bakin zaren mu sake sabon tsari. Amma irin wannan cewar gwamna ya fito ya yi kalaman da bai cancance shi ba, ya san kuma cewa yana ɗora ɓanna ne akan ɓanna, ai bai kamata ba.
Idan za a iya tunawa dai, a 'yan kwanakin nan ne gwamnatin jihar Zamfara ta ba al'ummar jihar damar mallakar bindiga domin kare kawunan su da iyalansu daga harin 'yan bindiga daɗi da ke cin karensu babu babbaka a jihar. A karo na biyu, babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Faruk Yahaya ya ce rundunar sojin ƙasar nan za ta ci gaba da amfani da tsaffin sojoji wajen magance matsalar tsaro a ƙasar nan. Ya bayyana hakan ne yayin wata liyafar cin abinci da ya shirya wa jami'an soji da suka ajiye aiki a bara, Daga runduna ta uku da ke Rukuba a jihar Plateau. Babban hafsan sojin, wanda shugaban barikin kuma shugaban rundunar Operation Help 7, Manjo Janar Ibrahim Ali ya wakilta, ya gode wa jami'an sojin da sadaukarwarsu da jajircewa a lokacin da suke bakin aiki. Ya bayyana cewa irin wannan kwarewa da tsaffin sojojin suka nuna ana buƙatar shi wajen ci gaban rundunar sojin ƙasa a ƙoƙarinta na magance matsalolin tsaro a ƙasar nan. Yahaya ya ƙara da cewa liyafar cin abincin da aka shirya musu an yi ta ne domin yabawa da irin aikin da suka yi wa ƙasarsu. Shugaban ya yi kira ga jami'an soji da suke aiki a halin yanzu da su ƙara ƙoƙari wajen tsare martaba da ƙimar ƙasar nan, yana mai shan alwashin baiwa jin daɗin su fifiko. Akalla matasan jihar Yobe 1,400 ne masu neman shiga aikin soji suka isa barikin sojoji ta 241 da ke wato Race Bataliya da ke karamar hukumar Guru domin jiran tantancewa da horo na tsawon mako 2. Kwamishinan hukumar ba daidai ta ƙasa reshen jihar ta Yobe, Jibril Mai Gari, shine ya bayyana hakan lokacin da yake duba yadda aikin bitar ke gudana. Ya ce sun je wajen ne domin ganin yadda tantancewar ke tafiya.
Abin da ya kawo mu wannan bariki shine ainihin tantance ainihin matasa wanda za su shiga aikin soja a ƙananan hukumomi 17 na jihar Yobe. Abin da muke zato a rubuce za su zo wannan tantance, za a samu kamar matasa mutum 1,400. An samu karuwa, bayan karuwan ma kuma tsarin ma ya fida. Kira na farko dai da zan yi wa matasa shine cewa mu arewa maso gabar, inda ainihin wannan yaƙin nan na Boko Haram ya zo ya addabe mu, lalle lalle ne yana da amfani yara su shiga cikin wannan abin, ba don komai ba saboda su suka san gurin, su suka san yanayin jama'a, su in su din suna ciki yanayin aikin soja zai muhimmanci kuma mutane za su ba da haɗin kai.
Shi kuwa Alhaji Mustapha Macina da ya wakilci gwamnatin jihar Yobe wajen tantancewar ya bayyana dalilin su na zuwa da makokensu ga gwamna Mai Mala Buni.
Muna da kyakkyawan zaton cewa za a ɗauki mutum goma goma. Kaga muna da ƙananan hukumomi guda 17 a Yobe. To muna da yaƙinin za a ɗauki yara samari matasa marasa ayyuka da za su je aikin sojan nan guda 170. Alhamdulillahi, saƙonmu zuwa ga mai girma gwamnan jihar Yobe mai girma shine ya ƙara himma akan wannan aikin da muke yi.
Mustapha Macina ya kuma ce idan har gwamnan na buƙatar ganin ayyukan sun tafi daidai, sai ya bayar da wadataccen kuɗi ya kuma sadaukar da lokaci. To yanzu kuma bara mu ɗauki rahoton lokutan sallah a nan birnin Kano.
الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
A yau Alhamis da yardar Allah, 30 ga watan Yunin shekarar 2022 miladiya, lokacin sallar azahar zai fara da misalin ƙarfe 12:30 na rana. Makutarin sallar la'asar zai shiga da misalin ƙarfe 3:56 na rana. Lokacin sallar magariba kuwa zai shiga da misalin ƙarfe 6:57 na yamma. Lokacin sallar isha zai fara da misalin ƙarfe 8:08 na dare. Alfijir ɗin gobe Juma'a da yardar Allah zai keto da misalin ƙarfe 4:47 na asuba. Lokutan sallah na yau kenan, sai kuma gobe da yardar Allah. Hafsat Aliyu Buhari, Premier Radio.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
To kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Za ku iya sauraron mu a shafinmu na intanet a premierradio.ng ko ku bibiye mu a shafukan sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 102.7 FM. To barkanmu da dawowa, sunana Abdulrashid Hussein da nake gabatar da shirin a wannan lokaci. Kuna ma iya kallon mu kai tsayin zaka a shafinmu na Facebook.
Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa 'yan ta'adda ne suka hana ta baiwa al'ummar ƙasar nan wutar lantarki yadda ya kamata. Ministan lantarki Abubakar Ali ne ya bayyana haka ga manema labarai bayan kammala zaman majalisar zartarwa na wannan makon a fadar shugaban ƙasa. Ya ce wannan matsala ta fi kamari a yankin arewa maso gabas, inda ya koka da cewa 'yan bindigar sun dukufa wajen lalata kayan samar da wutar lantarki. A zaman yayin zaman majalisar zartarwar da an amince da ayyukan gyaran wutar lantarki da kudinsu ya haura naira biliyan 23. Majalisar Dattawa ta bayyana cewa za ta tura wata tawaga mai ƙarfi domin ganawa da tsohon mataimakin shugaban majalisar, Sanata Ike Ekweremadu, a birnin London na ƙasar Birtaniya. Majalisar ta yanke hukuncin ne bayan sun yi wata ganawar sirri na tsawon sa'o'i 2 a zamanta na jiya. Shugaban majalisar Ahmad Lawan ya yaba wa lauyoyin da suke kare Sanata Ike Ekweremadu da matarsa, wanda ya ce suna bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an fitar da su daga komar rundunar 'yan sandan Burtaniya. Idan za a iya tunawa dai, Ike Ekweremadu na tsare ne da shi da matarsa bisa zargin cire sassan jikin wani yaro da aka tafi da shi daga nan Najeriya zuwa can Burtaniya. Sai dai Ahmad Lawan ya ce ya gana da babban kwamishinan Birtaniya, wanda yi masa bayani kan ci gaban shari'ar da kuma cikakken bayani akan abin da ya faru. Lawan ya kara da cewa tawagar majalisar dattawan za ta hada da mambobin kwamitin harkokin ƙasashen waje da na tsaro na majalisar. To anan Kano ana zargin wani miji da matarsa da laifin sace wata yarinya 'yar shekaru 10 a unguwar Sabon Garin Kangaren Tsauni a ƙaramar hukumar Tudun Wadar Ɗan Kade da ke nan Kano. Wakilinmu Aminu Abdullahi Ibrahim na ɗauke da ci gaban labarin.
Mutumin da ake kira Alhaji Ibrahim ko Yasir ya yi karyar cewa shi ɗan gudun hijira ne daga jihar Zamfara, wanda hakan ya sa al'ummar garin suka ba shi hayar gida, sannan a hankali kuma ya saba da mutane. Daga nan ya buɗe makaranta a ƙofar gidan da yake haya, ya riƙa karantar da yara Alkur'ani da sauran littattafan addini. Sai dai a ranar Talata ne dai matar mutumin ta shiga makwabta, inda ta nema a taimaka mata da yarinya mai suna Zainab ta raka ta unguwa domin dubo mahaifiyarta wacce ke fama da rashin lafiya. Sakamakon sabo da suka yi yasa suka ba ta yarinyar suka tafi, inda daga nan ne kuma ba a sake jin ɗuriyarsu ba, kamar yadda mahaifin Zainab, Malam Nasiru Isa, ya yi mana ƙarin bayani.
Shi ne yake min ce mahaifiyarsa ce ba ta da lafiya, jiya za a raka matar ke unguwa ta je ta dubo ta. Shi ne ce da Allah ba shi izini da Allah wannan yarinyar ta raka ta su je su dawo, sakamakon ta kaɗai ba ta je ba. Shi ne nake miji to ba dama. Shi ne to da yake mutumin kasa a ƙofar gidan namu a nan har ma makaranta buɗe da yamma ba an yi sallar magariba yana ba da ilimi, yana ba da littattafai gaba ɗaya, wai ka samu mutum kusan 20 sama da haka yana ba da ilimi. A har akwai wanda ke ta kanan babansa ne ma a nan dai duk dai har yana zuwa yana zuwa sai ya fake da malanta kuma ya fake shi dama a can ɗan kasuwa ne, harkar buhuhuwa yake yi da waye da sauran. To shi ne da suka tafi unguwar, shi kuma yana nan dama wajen misalin ƙarfe 1 da kusan 2 saura suka tafi, kuma yana nan sai wajen ƙarfe 4 sai shi ma aka ce ya tafi. Aka ce wani yaro da abu ya ce an kira shi waya a waya takin nan, an kira shi mota kayan shi gashi nan kashi yana zuwa zai je wajen kashi, ya ce wani yaro kula mashi da gidan zai je dawo. Kawai sai ya je shiru shiru har magariba sai ana tunanin yau zai dawo gobe zai dawo ba, aka je gida shi ne sai aka shiga cikin gidan. Da aka shiga gida aka za ka samu ai ɗakin nan kowane kujera za ka buɗe wundon wani a ga ɗakin nan ba komai, sun kwashe kayan, kuma an kira lambobin shi duk ba sa tafiya.
Mahaifin yarinya Zainab da ta yi batan dabo, Malam Nasiru Isa, ya ce bayan da suka ji shiru ba su dawo ba, sai suka shiga gidan mutumin, inda suka tara ashe babu komai, sun kwashe kayansu gaba ɗaya kafin su gudu da yarinyar.
Su sun ce su ma wallahi ba su da labarin tafiyarsa, bai ga musu ba.
Kuma kun tabbata yan uwan nasa ne na gaske?
Eh to muna nan ma kowanne suka zo ɗaya ya ce ɗaya yake ga mu cewa shi ɗan wasu yake aure. Suka nuna mu wani kuma suka ce kanansa ne. Kuma akwai wanda suke cewa kanan baban shi ne shi ma. Eh kaji dalilin. Eh an sanar yanzu man nawa mun je police station mun yi rahoto. Ya dai babu a dai a malamai dai abin da suke bayyana yarinyar nan tana cikin mun je gun malamai suna nuna yarinya tana cikin ƙoshin lafiya, tana nan ba abin da za mata, wasu za ta dawo. Kuma akwai wani ma da yake cewa yarinyar nan tana nan yana tana nan kusa suna nan gabar da Kano.
Haka zalika daga bisani an fahimci ashe mutumin ya yaudari mutanen yankin ta hanyar karɓe musu kuɗi masu yawa da zummar zai kawo musu taki da shinkafa cikin farashi mai sauƙi. Wani da ya nema a sakaye sunansa ya ce mutumin ya tafi ne da ƙarfe 4 na yamma bayan da matar tasa ta yi gaba da yarinyar, kuma ya ce musu motar shinkafa da takin da ya karɓi kuɗinsu zai je ya taro a hanya.
Kimanin wata 2 da ya wuce wani mutumi ya zo wai ya kama gidan haya a unguwar da sunan ɗan gudun hijira ne shi daga Zamfara. Bayan ya zo ya zauna ana zaune, duk littafin da ka ɗauko kama da kan Ƙur'ani, fikihu, hadisi da sauran littattafan addini zai zo za ku yi karatu da shi ya koya ma. Sai ya amfani da wannan damar ya gaya wa mutanen unguwar cewar su a garinsu a Zamfara yanzu ba a noma, sannan kuma shinkafa kama a banza take. Abin da muke siyo shinkafa sarera kafin a gyara ta almost 17,000, 18,000, ya ce zai kawo ta a 12,000. Don haka suka haɗa mai kuɗaɗe, akwai masu 200,000, 300,000, haka haka dai kuɗi da yawa. Sannan sai wanda ya ce musu wai tunda ba a noma suna da taki a can da yawa, shi ma zai kawo musu shi a farashi mai sauƙi, nan ma suka haɗa mai kuɗi.
Mun tuntuɓi rundunar 'yan sandan Kano kan wannan al'amari, sai dai jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Sufritanda Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce bai samu labarin ba amma zai bincika. Amina Abdullahi Ibrahim, Premier Radio.
To ganin yadda kwanaki kalilan suka rage a gudanar da sallah babba, wato sallar layya, galibin masu sayar da dabbobi a kasuwannin Kano na ta ƙoƙarin kawo dabbobin daga wurare daban-daban a faɗin ƙasar nan, ciki har da tsallakawa jamhuriyar Nijar. 'Yan kasuwar dai sun ce suna zuwa garuruwan ne domin sauƙaƙawa al'umma wajen siyan dabbobin layya. Domin jin yadda kasuwar dabbobin ke ci, ga wakilinmu Ismail Faruk Makama.
Kukan dabbobi kenan a kasuwar Kofar Na'isa. Gabanin babbar sallah, 'yan kasuwa na shiga kasuwanni a faɗin ƙasar nan wajen saro dabbobin layya domin sayarwa ga mabukata, inda wannan kuma ta kasance wata tsohuwar hanya ce ta kasuwanci da ke ba mutane dama sararin samar wa kansu kuɗi daga cinikayyar dabbobin layya. A halin da ake ciki, a kowace kasuwa kaje zaka iske ana ta hada-hada, masu dabbobi na ta ƙoƙarin ganin sun sayar da wasu ga mabukata, inda yayin da wasu ke tsawwalawa, wasu kuma na sauƙaƙawa masu saye. Kasuwar dabbobi ta Kofar Na'isa a cikin birnin Kano ta kai kimanin shekara 30 da kafuwa, kuma kana iya zuwa domin siyan rago ko saniya ko bajimi ko ma raƙumi, kamar yadda shugaban kasuwar Alhaji Audu Mai Dauso ya yi mana ƙarin bayani.
Akwai wanda ake zuwa cikin Nijar da wanda suke kuma kasuwanni kamar na ɓangaren Bauchi, wajen Kaduna haka, da wajen Katsina, da kuma wasu kasuwannin kamar na wajen ɓangaren Jigawa. To duk ana iya kawo da yanke kuma wanda ke na yankin Yobe, irin su garin Alkali, Guru da sauransu dai duk ga nan kasuwanni ne kala-kala da ake. Ko rago ana samun duk na wayannan abin da ka faɗa daga kan 100,000, 200, 300 har zuwa har kusan akwai wanda yake ma kai na miliyan 1 ɗin ko ya haura ma akwai su. Yanayi ne na ko bara ma an samu shanu da suka wuce miliyan 1 balle bana. Wannan abu iya sosai insha Allah akwai namu da kamar na 100,000, 150 zuwa dai ƙasa da kamar na 200. Gaskiya mu yaran mu ba su fiye siyo irin wayannan manyan ragunan ba. Eh, raƙumi ana samun da kan 120,000 da 30 zuwa abin da ya sama har na miliyan 1 ma da wani abin.
Alhaji Audu kuma ya zayyana mana yadda kasuwancin na dabbobi ya gamu da ƙalubale sakamakon tsadar man fetur.
Kalubale da muka samu illa kuɗin dako, sanda da ake ɗauko mana wancan shekara a 2,000, yanzu sai ka ba da 7,000, 8,000. Wani ma an kaje yanzu akwai inda kaman kaje kaman gari Alkali aka zuwa irin wajen su Guru, akalla za ga mota ba za a ɗauko ma ba sai kamar 15,000, wani ma an suka abin da ga sai ya kai 20,000. Wannan shine ƙalubale muka samu kawai na ta'azzarar kuɗin transport. To mu dai abin da za mu ce wannan abu Allah ya sa mu gama lafiya, amma mutane a sauƙaƙa a dinga taimaka al'umma bisa wannan rayuwa da aka shiga.
Yadda ta kasance kenan a kasuwar dabbobi ta Kofar Na'isa, da fatan 'yan kasuwar dabbobi za su sauƙaƙa wa jama'a. Ismail Faruk Makama, Premier Radio.
To yanzu kuma ga rahoton farashin kayan masarufi da hada-hadar sauyin kuɗaɗe a wannan rana.
Farashin kayan masarufi daga shagon Alhaji Basiru Hamisu da ke karamar hukumar Gwale a jihar Kano: ana sayar da masara kwano a naira 680, ana sayar da gero kwano a naira 680, dawa a naira 660, alkama a naira 1150, fulawa kwano a naira 1500, shinkafa ta gida a naira 1400, shinkafa yar kamfani a naira 1650.
Waken suya na awara a naira 1,400. Ana sayar da wake fari kwano a naira 1,500 da naira 50. Leda taliya a gida Najeriya a naira 300. Kwalban manja a naira 950. Kwalban man gyaɗa a naira 1,200. Sukari a naira 1,700. Daga kasuwar canjin kuɗi da ke Wafa a birnin Kano ko dalar Amurka ana canzarwa a naira 614, pound sterling a naira 760, euro a naira 650, riyal na Saudiya ko ana canzar da shi a naira 160, sefa ta jamhuriyar Nijar ana canzarwa a naira 950. Ku kasance da Premier Radio domin kawo muku farashin kayan masarufi da hada-hadar canjin kuɗi bisa na ƙasashen ƙetare. Ahmad Adamiya'u, Premier Radio.
To a fagen wasanni, gwamnatin jihar Kano ta mai gurbin shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars Shaibu Sirajo Jambul da shugaban hukumar wasanni ta jihar Kano Ibrahim Galadima. A wata sanarwa da babban sakataren yada labaran gwamnan Malam Abba Anwar ya fitar, ta ce Ibrahim Galadima zai mai gurbin shugaban Pillars din a matsayin mukaddashi kafin naɗa shugaba na dindindin. Ranar Asabar ne dai hukumar shiya gasar Premier ta ƙasa LMC ta kori tsohon shugaban Kano Pillars ɗin Shaibu Jambul daga ƙungiyar biyo bayan laifin cin zarafin mataimakin alkalin wasa. Sanarwar ta ce naɗin Ibrahim Galadima ya fara aiki nan take. Masu aikin ceto a kan iyakar Chadi da Libya sun sanar da gano gawarwakin 'yanci rana 20 a cikin hamada waɗanda alamu ke nuna tsananciyar ƙishirwa ce ta yi sanadiyar mutuwarsu. Tawagar masu aikin ceton ta sanar da gano gawarwakin mutanen a kudu maso gabashin yankin Kufra mai nisan kilomita 120 daga ƙasar Libya. Sanarwar masu aikin ceton ta nuna cewa alamu na nuna motar 'yanci ranin ce ta samu matsala a tsakar Sahara lokacin da suke ƙoƙarin shiga Libya daga ƙasar Chadi, ko dai don shiga Turai ko kuma don gudanar da kasuwanci a Libyan, wadda ta yi fama da yaƙin basasa tsawon shekaru 10. Hotunan gawarwakin 'yanci ranin sun riƙa da suka raka yawo a shafukan sada zumunta sun nuna cewar motar ta ɗauke da wato da ke ɗauke da su a tsakar Saharar. Dubban 'yanci rani da yake tafiya kowace shekara ta Sahara, galibi saboda yunwa ko ƙishin ruwa, waɗanda suke rasa rayukansu sanadiyar hakan, baya ga wasu da suke nutsewa a cikin rairayi. Libya dai na matsayin babbar hanya bayan hanyar bin 'yanci rani da kan yi amfani da ita domin shiga Turai ta tekun Mediterranean, sai dai da yawa daga ciki kan gamu da ajalinsu ba tare da nasarar kaiwa ga inda suka nufa ba. To labaran kenan, amma kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin mahimman kanunsu. Kun ji cewa wasu fasinjojin jirgin saman Air Peace sun gudanar da wata zanga-zanga a filin jirgin saman Malam Aminu Kano da ke nan Kano. 'Yan sanda sun kama wani matashi da ya yi rufin wani masallaci da ƙofofi ya siyar bisa alkawarin zai gina sabo, amma ya gudu. Gwamnatin tarayya ta ce 'yan ta'adda ne suka hana ta bawa 'yan ƙasar nan wutar lantarkin da ta kamata. Daga ƙetare kuwa, ƙishirwa ta kashe 'yanci rani 20 a ƙoƙarin su na shiga ƙasar Libya. A madadin Faisal Abdullahi Bila da ya sada ni da ku, sunana Abdulrashid Hussein, mu kasance da misalin ƙarfe 7 domin jin cikakkun labaran safe.